Sheikh Ahmed Ago, almajiri na Sheikh Dr. Idris Dutsen Tanshi. Sheikh Ahmed Ago, Cameroon yake, bai taba ganin Sheikh Dr. Idris ba, bai taba ganin shi ido da ido ba, amma almajirin shi ne, yana amfanuwa da karatutukansa. Jiya ya ji wani magana a bakin Sheikh Ahmed wanda ke Bauchi game da malamin shi. Ya ce wai Sheikh Ahmed Abubakar Bauchi wai ya taka makansa break, domin inda yake shigan bai da wannan ilimi shiga wurin. Wai inda yana da wannan ilimi ne, gobe kan Kibla FM ya kwankwasa ya duba ko akwai ilimi. Wai a kwankwasa, inda akwai ilimi nan tare da Sheikh Ahmed Bauchi, to an gani. Ba da bata lokaci ba, Sheikh Ahmed Ago, ka ji bayani a bakin dan wanka Sheikh Ahmed Imam Bauchi, ka ce wai kare shiga wurin nan. Muna ce maka salam alaikum. Ka doki abin magana kai muna bayani na minti kusan 10. Ya so gobe da kai da shi ku gamu on Kibla FM in an buga 8:30 p.m., 8:30 p.m., ƙarfe wato 8 da minti 30 na yamma, agogo na Najeriya kenan. Agogon Ghana GMT ƙarfe 7 da minti 30. Bismillah, Sheikh Ahmed Ago.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad, da fatan kana lafiya. To ya jihadi, ya gwagwarmaya gurin tabbatar da abin da yake shine daidai a gurgudun fahimta, ya kuma al'umma? To Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya sa kowa lafiya. A hakikanin gaskiya, wannan magana na wannan bawan Allah da ya yi wannan yana nuna abubuwa kamar guda biyu a fahimta na, bisa ga adalci da zan yi a fahimta na dai. An gane ko? Wato a fahimta na, wannan bawan Allah na farko akwai nau'i na ƙarancin karatu da yake damun su, da yake addaban su, ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai rashin adalci. An gane ko? Akwai rashin adalci. Wannan abun ya rufe musu ido, ya rufe musu zuciya ta yadda ba su iya gane a menene Dr. Idris yake nufi. Domin Mustapha Fuad, abin da zan fahimta, zan gaya ma a hakikanin gaskiya, irin su Dr. Idris hafizahullahu ta'ala, wanda ina cikin 'yan ƙananan ɗalibansa, duk da cewa bai taɓa gani na gaba da gaba haka ba, amma ina nan Kamaru kuma ina sauraron karatunsa. To kaga ashe a babi na mashrabi, a matsayinsa na Ahlus sunna, zan iya ce ni ɗalibinsa ne kuma malami na ne, tunda ina ƙaruwa da shi, kuma yana sa littafi yana karantarwa, ina bibiyan karatunsa da wa'azozinsa da kuma khutubobinsa. Don haka kaga bisa ga tsari ina da daman ce ni ɗalibinsa ne cikin ɗalibansa. A ɗaya kenan. Na biyu, maganan irin su Dr. Idris, saka haƙiƙanin gaskiya, in ba ka yi karatu haƙiƙanin karatu ba, ko da a wani ɓangare kake, ba ina nufin wai misali ko ba kai ba ɗan izala ba ne, ko kai ba Ahlus sunna, ko ba basalafi ba, a'a, ko da kai ɗan ɗariƙa ne haka, ko da kai ɗan shi'a ne, in dai har kana da karatun addini, ka fahimci karatun addini ɗin, an gane aƙidar ku ba ɗaya ba, amma ka fahimci karatu, ka fahimci addini, to wallahi azim zaka gane wannan bawan Allah Dr. Idris yana kan gaskiya, kuma abin da yake faɗa yana faɗa ne ƙarƙashin jagoranci na ilimi na alkitabu was sunna. To amma su da yasa suke wannan, sun rasa wato wannan karatu ne, karantarwa daga almuhaqqiquna fil ilmi, sun rasa karatu a gurin arrasikhuna fil ilmi, sun rasa karatu gurin malaman aqida. Wannan yasa suka shiga cikin ɗimuwa, suka shiga cikin bala'i. A baran tsawaita yau da yawa kan wannan ba, a tsokaci ne zan yi akan maganganun sanda na ji ya faɗa. A na farko maganan da Dr. Idris ya yi game da, ko kun ce na farko maganan da ya yi akan Dr. Idris hafizahullahu ta'ala, na cewa ai Dr. Idris ya ambaci wasu wanda shi Dr. Idris yana ganin masu ba su da makaskantattu ne a gurinsa, ba su da daraja, ba su da kima, kuma shi zai ya ɗora Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a kai. To kaga dukkan wanda yake da karatu ya ji wannan zai ce wannan ai abin tausayi ne mutum ya faɗi irin wannan. Ai Dr. Idris ya yi ishara ne gurin nuna girman Allah Ubangiji subhanahu ta'ala. To mutumin da ko yake da aƙida ya san in aka zo ana magana game da girman Allah Ubangiji subhanahu ta'ala, to kowa yana ƙasa ne game da Ubangiji, musamman idan aka zo gurin bauta. Shi ne kuma wannan abin da kuma Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya faɗa kenan shi ma a cikin Alkur'ani. Idan ka duba zaka ga maganar Dr. Idris da wannan ayan Alkur'ani ai abu ɗaya ne.
Kaga kenan wannan ke nuna sun yi nesa da karatun addini, ba a fahimci Kur'anin ba, ba a fahimci sunnan ba, to kuma an ɓata rayuwa da hayaniya da surkulle da soki burutsu. Wannan shi yasa suka shiga matsaloli. Ubangiji subhanahu wata'ala cikin maganarsa na farko kenan, Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Suratu Tauba, idan ba a manta ba, a cikin Suratu Tauba a wani nuska zaka ga aya ta 30, wani nuska zaka ga aya ta 31. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa yake cewa ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan. Ka gani ko? La ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikuna. To ka gani a nan gurin Ubangiji subhanahu ta'ala yana cewa ittakhazu ahbarahum, lallai su mushrikai kafirai da Yahudu da Nasara sun riƙi wato ma'ana malamansu, wa ruhbanahum, da kuma wato ma'ana shugabanninsu su Yahudu kenan, arbaban, a matsayin ubangiji. An gane, ma'ana suna kai musu kokon baransu, kamar da aka samu ko shakka babu a nan Afirka mun riga mun san cewa duk wanda yake rayuwa a wannan nahiya na Afirka, yake duniya ta aƙida, ya san akwai waɗanda suke roƙon wani ba Allah ba kuma da sunan musulunci. Wannan ko shakka babu an san haka. To wanda ba jahilai, wanda suke jahilai ba su je makaranta ba sun san haka, ina ga kuma malamai masu karantar da aƙida, ina kuma ga ɗaliban ilimi masu karantar aƙida. Kaga Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum, sun riƙe shugabannin su, malaman su Yahudu da Nasara, arbaban, a matsayin su ubangiji. Ka gani me yasa suna nuna musu kokobaran su? Sai ce min dunillahi, koma bayan Allah. Sai ce wal masih ibn Maryam, haka ma sun riƙe wa Annabi Isa ɗan Maryam alayhi salatu wasalam a matsayinsa na annabi, kuma yana daga cikin ulul azmi minar rusul. Kaga wannan annabi ne aka haɗa shi da dukkan waɗanda aka mayar da su abin bauta. Wannan shine kuma abin da Dr. Idris ya yi. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi na raye da sahabbai, babu wanda ya isa ya ɗauki annabi a matsayin abin bauta, saboda annabi na raye kuma ya tabbatar da aƙida, ya hana shirka. Don haka ya fara karantar da su shekara 13 annabi yana karantar da tauhidi don a gane shi ba Allah ba ne, shi bawa ne. To kaga ai sahabbai sun fahimci haka, ba wanda zai yi shirka. Dole ne yanzu a wannan lokacin babu wanda zai yi shirka ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin akwai wasu sahabbai da suka dinga ɗin ishara ga hakan, amma annabi ya tsayar da su, ya dakatar da su. Wannan in mun zo tattaunawa, in Allah ya yarda, za mu ji karatu da dama akan haka din insha Allah, in lokaci ya ba mu dama. To kaga shi Allah ya ce wal masih ibn Maryam. Me yasa aka sa annabi Isa? Domin akwai masu bautawa annabi Isa, ma'ana akwai masu ba ma annabi Isa matsayin Allah Ubangiji subhanahu wataala. Wannan shine karatun da dakta yayi, shine bai neman taimakon wa'annan da a wasu suka ɗauke su a matsayin alloli. Ko shakka babu gashi nan muna gani karara, har a Sokoto har kashe wani aka yi akan ya ce ba a neman wato ma'ana ainihin abu don wani a shi dan Allah. Gashi karara kowa ya san haka din. Wannan ba wani abin jayayya ba ne. To amma rashin adalci yake sa mutane suke faɗa irin wannan. To me zai nuna mana tauhidi ake nufi? Shi Ubangiji subhanahu ta'ala ya ƙara da cewa wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan. To ka gani ko shi Allah ya ƙara bayani yake ce to ba musu umurni ba, ba umurce su face kaɗai su bauta Allah shi kaɗai. Kaga ke shi kenan da Annabi Isa da wa'ancan arbab da ruhban dukkanin su ba abin bauta ba ne ba. To wannan shine abin da kuma su ruhban da arbab mushrikai ne, domin su sun yadda a bauta musu. Kaga wato ma'ana ba su da kima a gurin Allah Ubangiji ta'ala, domin shirka ne kuma ana yi musu shirka kuma sun yadda da hakan. Shine Allah ya ambace su. Amma Annabi Isa bai yadda da a yi mishi shirka ba, amma tun da su waɗanda suke bauta Annabi Isa sun mayar da shi a matsayin Allah, shi aka ambace shi. Domin rashin ambatonsa wani na iya ce, ah to amma fa ban da Annabi Isa, waɗancan domin su malamai ne, to amma wannan tun da annabi ne kenan ba matsala. Shi aka ce to ai Annabi Isa ma min dunillahi ne, an riƙe shi a matsayin wa, matsayin abin bauta. Shi Allah ya kawo masu wato ma'ana sunayensu. Sannan na gaba Allah subhanahu ke cewa wal masih ibn umiru illa ya'budu ilahan wahidan la ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya she shi, subhanahu amma yushrikuna. Kaga shirka ya fito, ka gani ko? Kaga a tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu ta'ala game da abin da suke masa shirka da shi. Yanzu Annabi Isa ya shiga ciki ko bai shiga ba? Ya shiga, kuma ɗaya ne cikin annabawan Allah Ubangiji ta'ala, kuma yana da girma, yana da daraja. An fahimci wannan? Wannan kaga ɓangare ɗaya kenan da ya magana, wanda na ga cewan ƙarancin karatu da jahilci gaskiya ya bayyana.
Da rashin adalci. Sannan na biyu, maganan da ya ce akai, kamar misali maganan shugabanci, ai maganan shugaba ana raɓewa ne a gefe a ce wannan so shakka babu akwai hadisai da suka nuna haka. To amma kaga a nan ne rashin adalci yake bayyana da kuma rashin karatun ne, wataƙila ya sani, wataƙila bai sani ba. Amma zan iya bashi ɗan satan amsa akan wannan matsala, domin na ga da yawa daga cikin ko Ahlus sunna, da yawa daga cikinsu ba su fahimci ma wannan matsalan ba. Ina jin na tattauna da ma wani ɗan uwa a Malam Baffa Hotoro, na taɓa kiransa muka tattauna akan wannan matsala, kuma shi da na jijjiga shi, domin idan abu aka ce maka ga nassi ga magabata, to ba abin da za ka iya faɗa shi ka kawo ra'ayi. Ko shakka babu wasu suna raɓewa ne da ɓangare ɗaya shi su bar ɗaya, duk da cewa cikin maganganunsa hakan ya yi ishara a kai kenan bai san wannan ɓangaren ba ne. Zai iya yiwuwa, ba ina nufin shi ya karanta, zai yiwuwa bai sani ba ne, misali jahilci ne. Idan ya duba a cikin Sahihi Muslim a Kitabul Musaqat, idan ya duba zai ga inda Ubadatu bin Samit, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya raddi ga Muawiyah bin Abi Sufyan, wanda Muawiyah bin Abi Sufyan yana matsayin gwamna a lokacinsa, yana matsayin shugaba mai jagora a zamaninsa, wanda yake Sham suka je suka yi jihadi, kuma Muawiya ya yi umarni ga wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta hakan a cikin hadisi, shi Muawiya bai sani ba. Don haka Ubadatu bin Samit ya tashi yayi inkarin wannan. Jama'a suka koma zuwa ga wurin Muawiya, ka ce to ai bai kamata, gashi abin da kai mana umarni ka halatta mana, to gashi wane wane kaza ya ce a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi. Wato ma'ana ainihin Ubadatu bin Samit aka dawo masa da labari, aka da masa labari, ya fahimci cewa to sako ya kai wa Muawiya, amma Muawiya ya yi raddin wannan maganan, ma'ana bai karɓi wannan maganan ba kai tsaye. Ya ce ai mu mun zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba mu taɓa jin wannan daga gare shi ba. To ganin haka shi tashi ya hau kan mimbari, ka duba Sahih Muslim zai ga haka, ya tashi hau mimbari, abin da nake tuna yake cewa la uhaddithanna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walau kariha Muawiyatu. To ka gani ko hawa mimbari a wani lokacin ya tara jama'a ya ce to ku sani wannan abin da Muawiya muku umarni da shi haramun ne, kuma ni zan faɗi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ko Muawiya ya ƙi hakan. Ka gani, kaga wannan raddi ne ga shugaba kan me? Kan abin da yake sabon Allah ne subhanahu wataala. Sannan akwai wani hadisi wanda zan ƙara masa, amma wannan shi mun zo mun tattauna akai insha Allah. Don haka wannan ishara nake son yi na cewa sun yi nesa ne da karatu, sun yi nesa wato ma'ana ga fahimtar addini, wannan yasa suka shiga cikin matsaloli. Kuma za mu zo za mu tattauna akan maganar tafsiri, me malamai suke faɗa game da tafsiri, domin na ji a maganarsa kamar yana cewa babu wanda ya taɓa fasarta wato aya game da haka. Misali shi wannan magana ya ban dariya, zai yi wa bai karanta usul tafsir ba, bai karanta qawaid na tafsir ba, bai karanta abin da yake da alaka da tafsiri ba, wataƙila shi sa ya samu wannan matsalan. Watakila sun fi gane a karanta Jalalaini gundarin larabcin a fasarta shi kawai haka, shine su a fahimtar su wannan shi ake nufi da tafsiri. Kuma zan iya tambaye shi menene bambanci tsakanin at-ta'wil da kuma at-tafsir dangane ga abin da ya shafi ayoyin Alkur'ani. To wannan shi in mun zauna insha Allah, ban sun tsawaita da yawa, akwai maganganu da yawa. In mun zo mun tattauna za mu ji daga gare shi, mu kwankwasa shi mu gani idan akwai karatun. In babu kuma sai mu ce to ashe abin da yasa kenan suke shiga matsaloli game da da'awa na Dr. Idris, rashin zurfafawa wurin neman ilimi shi yasa suka shiga cikin wannan matsala. Wannan shine a taƙaice, barin tsawaita ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Kun ji ko? Wai zai kwankwasa shi gobe. Wai zai kwankwasa shi. Thank you. Wai zai kwankwasa Sheikh Ahmed gobe duba ko akwai ilimin ko dai a'a yana magana ne. Gobe on Cable FM ƙarfe 8:30 na yamma, ƙarfe 7 kuma da minti 30 na agogon GMT, agogo na Najeriya ƙarfe 8 minti 30 na yamma. Wuta for wuta. Peace.